Menene alaƙarka da marubucin Labarina? Dan an ce daga lokacin da aka samu canji marubuta muka ga kana cikin manyan jaruman shirin. Me yasa ake kiranka da Baba Sadiq? A ina ka samu sunan? To ni gaskiya abin da yasa ake kirana da Baba Sadiq, ni takwaran baban mahaifiyata ne. Kuma wannan suna mamana ne ta laƙa min take kirana da Baba, shi yasa ake kirana da Baba Sadiq. Yaushe Baba Sadiq ya bayyana a Kannywood? To a gaskiya Baba Sadiq na bayyana a Kannywood ina tunanin within 2018, 2019, a wannan shekarun na ɓullo. Mun daina ganin ka a shirin Kwana 90 saboda an ce kun karya musu yarjejeniya, hakan ya sa suka yi waje da kai a matsayin ɗan gwamna. Wannan ba gaskiya ba ne, babu wata yarjejeniya da na karya tsakanina da Arewa 24. Shi dama story na series haka yake zuwa, yau za a iya yi da kai, gobe kuma role ɗin kai kan iya karyewa. Ni role ɗina duk wanda yake bibiyan Kwana 90 ya san ba karyewa ba. Story ne kai ni prison saboda irin ayyukan da na aikata a cikin shirin. Duk masu bibiya sun san wannan. Da aka je prison, prison kuma akan iya ɗiban ma mutum shekara 2, shekara 3, shekara 10. To ku dai ci gaba da bibiyan Kwana 90 ɗin, ƙila ku ganda na dawo, ƙila kuma a prison ɗin zan mutu, tunda akwai life imprisonment ko? Kai, ga wata tambaya kuma anan. Menene alaƙarka da marubucin Labarina? Dan an ce daga lokacin da aka samu canji marubuta muka ga kana cikin manyan jaruman shirin. To alhamdulillah, marubucin Labarina wato Yakubu M Kumo, akwai kyakkyawar alaƙa a tsakanina da shi, saboda zan iya cewa family friends ne. Dan mu yawanci mu duk wanda ya fito daga Gombe kawai muna ɗaukan juna tamkar dangi ne. To zan iya cewa wana ne, sannan kuma ba wai ya min haka bane dan wantan, me ake cewa, saboda wana ne. Maybe tun da ya ganni a cikin system ɗin kuma ƙila ya rubuta abun da ya kirawo ni, shi yasa ya kirawo ni, ba wai son kai ya sa ni a matsayina na ɗan uwan shi ba. Ina tunanin haka ne. To ga dai tambayoyin nan ana tayyo su kala-kala. Wacce jaruma ka fi jin daɗin aiki da ita a Kannywood? Gaskiya dukkan jaruman da duk wanda yake bibiyan fina-finan da na yi ya san cewa farko na yi suna tare da Rayya wanda muka yi a cikin Kwana 90. Na ji daɗin aiki da Rayya sosai. Sannan kuma a yanzu wanda muke yi, ina jin daɗin aiki da Zara Diamond wato Dr. Asiya a cikin shirin Labarina, saboda tsakanina da ita dama tun kafin mu zo wannan fim ɗin muna da kyakkyawar alaƙa. To wannan abin sai muke ganin kamar da gaske ne, duk da ba wai soyayya muke da ni da ita a bayan fage ba, amma muna yin abin, muna delivering abin, ina jin daɗin yadda muke yi da ita saboda tana bani vibes ɗin, ni ma kuma ina bata. To da Kwana 90 da Labarina, wanne ne gwaninka? Gaskiya dai wannan tambayan mai zafi ne. Eh to, Kwana 90 kusan shine bakan damiya, tunda a nan aka gani. Duk wanda ya gani daga can na faro. Ai an san an ce wai ba a manta mafari, amma kuma Labarina yana ɗaya daga cikin fim ɗin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Tambayoyin da yawa, kawai na ɗan tsakuro muku ne wasu daga ciki kaɗan. To ni ina ga zan tafi domin zan je mu tattauna da Dr. Asiya kan matsalar Yaya Mai Nasara. Sunana Baba Sadiq, na bar ku lafiya.